Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'u sararin gidan rediyo duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida.
Mai suna Usain, matarsa tana kan gaba da aka ce mata Lariya. Lariya ta faɗa ma 'ya'yanta, ta ce, "Asana da Usaina, albishirin ku." Suka ce, "Goro, alkawali ya cika." Suka ce, "To mama, baba ya amince?" "I, yau ne za a kawo muku antinku, daga yanzu antinku tana tare da ku." Sai suka ce, "Kai mama, ai za mu koma wurin ta da zama ne." A lokacin nan shikenan sai suka ce, "Mama, bari mu je wajen babanmu mu yi masa godiya, ai baya nan yanzu haka, ya fita tare da shi da abokinsa, yayan antinku." A cikin wannan labari ma mu sun tafi gona. A wannan gonan nan tashi ta tashi duk yadda ake so, duk yadda ake son shibka da kuma yadda ake son shibka ta zamo, ta zamo. Alheri an ce wai alheri, alheri, alheri danko ne, alheri sai karuwa yake, yana ta dambalewa a gare su. Yanzu a cikin wannan labari ma rama mai suna da Abina, Allah sarki, Maryam ita ce ungozama. Ungozaman nan Maryam ta tafo a gidan mai suna Lariya. Lokacin da ta zo sai ta iske gini ya yi kusan karewa, ana ci gaba da gini. Ta ce, "Ah." Lariya ta ce, "Na'am, na yi farin cikin ganin haka." Sai take cewa, "Kin ga Allah yake yadda yake, duk mai haƙuri an ce mawadaci ne. Duk wanda Allah ya sama haƙuri zai yi nasara a rayuwarsa. Kin ga yau yadda ta kasance a duniya." A lokacin nan sai take cewa, "Bari da yake na zo ne in taya ki murna, na ji an ce mai gidanki zai yi aure, amma ni ina goyon bayan auren da zai." Sai ta ce, "Me yasa?" Ta ce, "Abin da yasa shine wadda zai aura tana da ilimi sosai, sannan iliminta zai amfane ku, kuma iliminta zai taimaki mijinki. Mijinki bai yi dogon karatu ba, haka zalika ke ma, walakila duk karatun da kuka yi primaire ne. Cinga da mai hali da mai ilimi idan sun haɗu, to za a yi kyakkyawar masana'anta." A lokacin nan sai ta ce, "Maryam kenan, gaskiya wannan kalaman naki na ji daɗin su kuma na yi farin ciki, na gode." Ta ce, "Madalla." A lokacin nan shikenan ta ce, "Zauna." An fara shirya liyafa a cikin wannan gida. Mutane suka fara rabowa a gari, suka ce, "Oh, da samun kuɗin su yanzu sai yin aure. Kawai mutane, mutum da ya samu kuɗi sai aure." Irin waɗannan 'yan gulma da makircin ciya, 'yan tsegume, waɗanda abin da bai gano su ba suke so su gane shi. Ma'u sararan, ku bari in huta, tunda an ce alkawali kaya ne. Za mu sha ruwa mu koma aiki. Za mu dawo a cikin wannan littafi da yadda Ubangiji. Injiniya shine Musa Tankwano. Tuma mu yanzu tun da mun huta, bar mu shiga a cikin littafin nan kai tsaye, amma na ce muku in Allah ya kai mu gobe ran Alhamishi akwai zanen suna a gidan Aliyu mai lemu da banana wanda yake Haro Banda. Sannan kuma haka akwai aure a wajen Umaru mai goro fari fes wanda yake suni, shi ma ranar Alhamishi a lokacin sallar isha idan an yi za a daura wannan aure. To Allah ba mu iko, bar mu ci gaba akan littafin. Yanzu abin da yake faruwa a cikin wannan labari ma wusar mai suna da Abina.
Labari. Yanzu shikenan haka ta kasance. Yanzu mutane kowa da abin da yake faɗa, ‘yan gulma da makircin ciya da masu tsegumi daban-daban, kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Yanzu shi ne, mutumin ka wanda aka ce masa Husaini sun tafi a gari don wata yan sayayya fitowarsu daga gona. Sai shi Husaini yake ce ma wanda zai auri ƙanwarsa, abokina, abokina, ce masa na'am. Sai ke ce masa kaka ka gani akan maganar gonan nan? Sai ce a ai abin da nake faɗa maka ɗazu kenan da muke gona. Yanzu kaga wannan aikin da muka fara na wannan takardun, zan haɗa maka dose-dose, abin da aka ce masa takarda-takarda. Za mu aje su a wurare daban-daban, za mu buɗe wata hanya wadda muke yin hulɗa da abin da bature yake cema bayar da form, waɗansu mutane masu taimakawa ko tallafawa akan maganar noma da kiwo. Yanzu ka san me nake so da kai? Yi ƙoƙari a samu wani fili a sai dabbobi a saki a cikinsu. Sai ce an ƙare. Yanzu haka aka yi auren nan, aure a cikin laluma ba da kwaramniya ba. Yarinyar nan ta tare a gidan mai suna Husaini a cikin wannan tsofunan ɗakunan nan nasu waɗanda ya gada daga mahaifinsa. A lokacin da ta zo, matarsa ta buƙaci ce ma Husaini, ka bar ni da mai suna Hakima, ina so mu yi hira. A lokacin nan suka haɗu da Hakima. Ta ce, Hakima, ta ce na'am, barka da zauwa. Ta ce barka ka dai yaya. Ta ce a'a, ya za ki ce min yaya kuma? Ta ce eh, ke yaya ce, saboda ko a shekaru ina tsammanin kin tsofe ne. Ta ce ka ni fa yarinya ce karama, don kin ganni da yan tagwaye? To ko dai a shekarun mu ɗaya ko kuma ma ke ni tsofe ki, to ke dai yaya ta ce. A tsari idan ka isko mace ke kika isko ta, to sai ki ɗauke ta a yaya. A lokacin nan sai take cewa, Hakima ta ce na'am, gashi Allah ya amince kin taho a gidan nan a matsayin matar mai gidana, yanzu kin ga da ni da ke duk matansa ne. Hakima ta ce na'am, ba ni iya faɗa miki komi, kin san komi, kin san labarin tun lokacin da muka fara haɗuwa da ke a gidan yari. Ba wani dogon jawabi ne zan yi ba, ina da buƙatar mu zamna lafiya. A lokacin nan Hakima ta ce to mi ɓarawo ya hiso ba kaso dare ba. Ni saboda tsananin son zaman lafiya ya sa tun da wanga abin ya faru gare ni, nike gudun kowa saboda ba na son tashi hankali. A lokacin nan ta ce na yi miki alkawari ni Hakima zan kawo gudunmuwa ta ba wadda ta kai take ba ko wadda za ta fita, amma tawa gudunmuwa. A lokacin nan ta ce mata, Lariya, in ji Hakima, kin ba da gudunmuwar da ake so mace ta ba mijinta, sannan kin gwada yadda ya kamata mace ta gwada ma mijinta a lokacin da yake cikin damuwa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hakima ta rungume mai suna Lariya ta ce, Lariya, da ni ce mai ba da lambar yabo a duniya da na baki. Ke kai kina da halaye da ɗabi'u kyawawa waɗanda ke koya daga ɗaya annabin rahama mai suna Nana Fatimatu Zahra. Duk matar da ta yi koyi da irin wannan mace, to haƙiƙanin gaskiya za ta yi nasara a rayuwarta, za ta gama da duniya lafiya. Ki taimaka ma mijinki, ki tallafa ma mijinki, ki ba sa gudunmuwa gwargwadon hali. Wannan na sawa mai gidan ke samu ci gaba. Karya masa hanzari, daƙile wasu abubuwa nashi, cuta masa, yi masa maganganu masu zafi, sannan tare da ƙi masa adalci na kawo mijinki faɗuwa a rayuwarsa. Dan Allah,